Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da jimirin sake kasancewa da ku a wani sabon shirin. Da dumi sa Boko Haram ta naɗa sabon shugaba bayan tabbatar da mutuwar Shekau. Ƙungiyar Jama'a ta Ahlus Sunna Lid Da'awati wa Jihad, wacce aka fi sani da Boko Haram, ta yi sabon shugaba. Sabon shugaban shine Bakura Modu, wanda ya yi jawabi a bidiyon ƙungiyar da ta fitar a baya-bayan nan, kamar yadda wata majiya ta tabbatar. A cikin bidiyon, Bakura Modu ya karkafa wa mayaƙan gwiwa tare da jaddada cewa za su ɗauki fansar kisar Shekau. Ƙungiyar Boko Haram ta tabbatar da mutuwar shugabanta Abubakar Shekau a cikin wani bidiyo da ta fitar, sannan ta nuna sabon shugabanta Bakura Modu, wanda ya lashe takwabin ɗaukan fansar kisan tsohon shugabansu wato Shekau. BOB ta rawaito cewa wata majiya da ke kusanci da ƙungiyar Boko Haram ne ta samarwa kamfanin dillancin labarai na AFP bidiyon, sannan wata majiya kuma ta daban ta tabbatar da wanda ke jawabin, wato Bakura Modu, shi ne sabon shugaban ƙungiyar. Bidiyon ya haska Bakura tare da wasu mayaƙan ƙungiyar a zagaye da shi a bayansa, tamkar da yadda ƙungiyar ta saba yi a duk lokutan da za ta fitar da wata sanarwa makamancin wannan, kamar yadda BOA ta rawaito. Bakura ya ƙarfafa wa mayaƙan ƙungiyar ta Jama'atul Ahlus Sunna Lid Da'awatu wal Jihad gwiwa, yana mai cewa kada su karaya wurin yaƙi da abokan gaba, duba da abin da ya samu da Shekau. Haka zalika ya yi kira a gare su da su yi watsi da shugaban ISWAP Abu Musa Albarwani, yana mai jaddada cewa za su ci gaba da yaƙi da ISWAP har sai sun ɗauki fansar kisan Shekau da kuma wasu kwamandojinsu da aka kashe musu. Baraka tsakanin Boko Haram da ISWAP. Ƙungiyoyin biyu sun raba jiha ne tun a shekarar 2016, a lokacin da ISWAP ta fara ƙalubalantar Shekau kan kaiwa farar hula musulmi hari waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, kuma da amfani da yara ƙanana, mata da maza wajen hari da ƙunar bakin wake, wanda hakan bai daidai da tsarinsu ba. A wasu rahotannin sun alaƙanta baraka tsakanin ƙungiyoyin biyu da rashin gamsuwa kan tsarin da Shekau ya bi wajen kashe maƙudan kuɗaɗe da ISIS ta bawa Boko Haram a matsayin tallafi, inda ake zargin Shekau da zalunci. Sama da mutum 40,000 ne suka riga mu gidan gaskiya, yayin da wasu miliyan 2 suka gudu suka bar mahallinsu saboda hare-haren Boko Haram, tunda ƙungiyar ta soma ayyukanta a yankin na arewa maso gabas a shekara ta 2009. Mazauna wasu unguwanni a Zaria sun yi sallar alkunut kan 'yan bindiga. A wani labarin na daban, malaman addinin Musulunci da mazauna garin Zaria a ranar Laraba sun yi addu'a ta musamman domin neman Allah ya kawo musu ɗauki game da ƙalubalen tsaro da ke addabar masarautar da jihar, New Nigerian ce ta rawaito. Ɗaruruwan mutane sun halarci addu'ar da aka yi ta musamman a filin sallar Idi na ƙofar Locust Zaria al'ummar musulmi yayin da suke sallah. Ɗaya daga cikin waɗanda suka jagoranci addu'ar, Tanimu Abubakar, ya ce addu'ar da suka yi ta yi daidai da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya koya wa musulmi da su rinka yin addu'o'i idan fitina ta same su. Duka duka nan muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu na wannan lokacin. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Sai an jima.